Da awa guda da isowar shugaban Muhammadu Buhari ne aka shaida jin karar fashewa wasu rokoki da ake kyautata zaton mayaƙan ISWAP ne suka harba su a wuraren da ba su da nisa da Maiduguri. Unguwanni a Jilali Kura da Bulunkutu wadda ba su da nisa da filin jirgin saman Maiduguri da sansanin sojan sama na Najeriya na kusa da wurin da aka harba wannan rokoki. Shaidun gani da ido sun bayyana manema labarai cewa mutane sun rasu, wasu kuma sun jikkata ga lalata gidaje da wasu rokokin da aka harba suka yi. Adamu Muhammad Kolomi wani ɗaya ne daga cikin wanda roka ta faɗi a unguwarsu, kuma ga abin da yake cewa.
Muna nan a Gomari Airport, ƙarshen kwalta nan a yafe. Muna zaune muka ji faduwan wani abu kara daga ba mu san daga inda ya zo ba. To a take ya rusa gida, ya zo ya kashe mutum uku wanda ya affect nasu kenan, guda biyu kuma suna jinya, an kai su asibiti. Yawa, to shine akwai kuma bako ɗaya daga ciki, ba dan anguwa bane, shi ma abin ya affect nashi. To shine dai iya ta.
Duk da cewa shugaba Muhammadu Buhari bai iya cewa komai kan wannan hari da aka kai ba, ya yi dai jirwaye bai kamar wanka kan wadda suke ganin gwamnatinsa ta gaza a fannin tsaro da tattalin arzikin ƙasa.
Ya kamata 'yan Najeriya su yi wa wannan gwamnati adalci, su duba halin da muka samu ƙasar a shekara ta 2015 da ci gaban da muke samu yanzu da 'yan kuɗaɗen da ake samu. Sun kuma san halin da ƙasar nan take ciki da ma irin ƙalubalen da muke fuskanta. Sun kuma san irin ƙoƙarin da muke yi.
Al'ummar jihar Borno da suka kwashe kusan sama da shekaru 12 suna fama da matsalan tsaro sun yi fatan jin wasu jawabin mai ƙarfafa gwiwa da za su kai su ga samun bakin zaren magance matsalan da suke ciki. Sai dai ba su samu hakan ba, inda wasu suka bayyana ra'ayinsu mabambanta kamar haka.
Sunana Mustapha Alhaji Kolo. Zuwan shugaban kasa wannan abun da ina gani shine irin zuwan shi din kullun kala da ne. To ka gani mu abun da muna so, muna son tsaro ne. Idan za mu samu tsaro a cikin Borno, wannan shine abun da muna so. Zuwan shi din kullun iri ɗaya ne, za a tara mutane su ce baba oyoyo, shi kenan ya koma. Da zuwan nan ma muna zaune, bom ya an tura bom, Boko Haram sun tura bom, ya zo ya faɗi a Jilari Cross. So kaga mu zuwan shi wannan ma mu kaga ya kawo mana problem ne. So mu ba mu ce zuwan shi ma abun da muna so bane gaskiya. Da muna so, muna son tsaro ne wanda za mu koma gona muna yin noman mu, shine abun da muke so. Idan ya kawo mana tsaro ma, in yana zo kar ya zo.
Illa matsala na Borno shine matsalan gwamnatin Najeriya, matsalan rashin tsaro, matsalan rashin aikin yara, matsalan abubuwa da yawa, matsalan talauci. To kaga Buhari shi kadai ba zai iya maganta mana abin da na tsaro da talauci ba. Ba mu da wata matsala a Borno. Yadda kaga matsalolin Borno haka take matsalolin Najeriya. Rashin kwanciyar hankali kaga ita ce babban matsalar mu. Na biyu, 'ya'yanmu ba su da aiki, sun yi makarantu sun gama suna bana ba su da aiki, gwamnati ba ta ɗaukan su aiki.
Yanzu haka dai shugaba Muhammadu Buhari ya kammala ziyarar tasa, inda mutanen gari suka ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Wannan dai taro ne da ke son duba alaƙar da ke tsakanin abin da wasu ke kira tsatsauran ra'ayi da ƙalubalen tsaron da Najeriya ke fuskanta. Daga mayaƙan Boko Haram da Ansaru a arewa maso gabashin Najeriya, aika-aikar 'yan bindigar daji da tsigirin IPOB da ke kirarin ɓallewa, Najeriya yanzu haka dai na neman mafita kan tushe da yaduwar tsatsauran ra'ayi da ke barazana ga zamantakewa da kuma ci gaban ƙasa.
Wayar da kan mutane yadda mutane za su samu su yi ƙoƙari su yi preventing violence extremism, kamar yaduwan tsauran ra'ayi, advocacy, wato zuwa wajen malaman addini da kuma gwamnati, yadda mutane ba za su samu wannan tsatsauran ra'ayin ba. Sannan kuma ana magana akan governance.
Maryam Aje daga jihar Yobe kenan kan babban manufar taron na Gombe. Wani batu da taron ya daɗe na tafka muhawara a kai, musamman kan aika-aikar 'yan bindigar daji da sana'ar garkuwa da jama'a, shine yadda ake danganta wata ƙabila da ɗaukar nauyin wannan jidalin, wato ƙabilar Fulani. Sai dai a cewar shugaban ƙungiyar ta Fulani makiyaya, wato Alhaji Badejo Bello Abdullahi, yadda kowace ƙabila ke rungumar ra'ayi bisa ga halin da ta samu kanta, haka su ma Fulani, in ji shi, ba su da wani zaɓi.
Ba Fulatani kam, bari in gaya maka, wani irin mutum ne wanda in alheri ka nuna masa ya alheri ya fi ka, idan mugunta ka nuna masa sai ya yi muguntan nan ya fi kai ya fi ka muguntan nan wanda kai ka koya masa. Masa me yasa yanzu faɗace faɗacen nan sun ki karewa ne? Fulani suna zaune ba sa faɗa, ba sa komai, yanzu an koya musu faɗa.
Ni sunana Alarma Malam Muhammadu Fari Kobi. A halin da ake ciki yanzu akwai yara kamar 150. Wato dan wani lokaci ƙarancin abinci gurin karatun shi kansa. Amma su iyayen yara ya kamata su da kansu.
Su auna wani abu ne ya kamata ko duk shekara ko duk wata 6 ko gwargwado ko wata 3 dai. Yanzu akan kawo yaran ne kullum da nan guzurin su in ya kare kuma suna nan suna karatu suna bara, mu kuma na taimaka gwargwadon hali.
Makarantun tsangaya ɗaya daga cikin wuraren da masana ke cewa ana reno da cusa tsatsauran ra'ayi a arewacin Najeriya. A nan kamar da bincike ya nuna dai, ƙarancin gudunmawa daga ɓangaren iyaye da gazawar malaman tsangaya na ɗaukar nauyin yaran da aka damƙa gabansu ya tilastawa almajirai yara bara, yanayin da masana kuma ke cewa na jefa su cikin tarkon masu jira. Dr. Abdullahi Yalwa masani ne kan yanayin zamantakewa da halayen ɗan adam.
Idan wuri ya kasance gwamnati tana nan ne kawai a baki, bata jawo jama'a jika ba kuma ba ta tare musu komai, to jama'a na iya zama sun husata su yi wasu ra'ayoyi wadda zai iya ci karo da doka. Baƙin talauci da ukuba na rayuwa na iya sa mutane tunaninsu ya juya ya zama ba daidai da na gama gari ko mafi yawan mutane ba, suna su ya zama na daban.
Wani batu dai da taron na Gombe tafka muhara a kai shine tsatsarar ra'ayi da kuma yadda fahimta da kuma fassara ya bambanta kan wannan batu da ake dangantawa a matsayin tushen matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta.
Babban abin da yake damunmu shine yadda fasadi yake bayyanuwa a fili, kuma ita gwamnatin ba ta yin wani abu. To saboda haka mu muke ganin cewa lallai ba za mu iya wannan cakuɗeɗeniya da gwamnati ba, ta fuskan gwamnati ne ko kuma ta muke ganin cewa in ba an samu gyara ba, to gaskiya wannan dole ne mu ja gefe.
Wani almajiri kenan da ya nemi da ya saka sunansa. Shehu Saulawa.
'Yan bindigan sun kai harin ne a yammacin Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6, inda suka shafe sama da awanni 2 suna ta'asa ba tare da wani ɗauki daga jami'an tsaro ba. Wani mazaunin garin na Gidigori da ya nemi a saƙaye sunansa ya shaida wa Radio France International cewa 'yan bindigan sun hallaka mutum huɗu a garin, suka raunata mutum biyu da harbin bindiga, sannan suka yi awon gaba da mata 14 tare da ƙona gidaje da dama. Wannan hari shine na kusan 10 da 'yan bindigan suka kai ƙauyuka daban-daban na ƙaramar hukumar cikin makonni 3, inda suka kashe mutane da dama, suka fasa shaguna, suka kwashe dukiyarsu tare da sace mutane da dama waɗanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.